Lafiya ko na ga 'yan sanda a gidana? Hajiya, lafiya lau, sai dai muna gayyatar ki can police station don amsa wasu tambayoyi. Hajiya Aisha ta dube su tana cewa, kamar yaya kenan, ban gane ba. Wata mace daga cikinsu ta ce, kamar yacce kika ji haka muke nufi. Hajiya Aisha ta ce, a gaskiya ba ni ba ce, sai dai ko kun yi mantuwa. Ɗaya daga ciki ya sake magana da cewa, ba nan ne gidan Alhaji Ali ba? Ƙwarai kuwa nan ne, in ji Hajiya Aisha. To muna son ganin matarsa. Hajiya Aisha kuma ke ce, tun daga hotonki muna da shi. Take Hajiya Aisha ta ji cikinta ya murɗa. Amma sai ta dake tana duban su ta ce, a gaskiya ba ni da kes da wani, ina jin dai ba wajena aka turo ku ba. Motar ta ta nufa za ta buɗe, da sauri macen da suke tare da ita ta sha gabanta. Tana riƙe mata hannuwa ta ce, kar ki ɓata mana lokaci, wajenki muka zo, don haka dole ki taho mu tafi. Hajiya Aisha cikin jin zafi ta kalli wannan macen 'yar sandar ta ce, cika mini hannuna, laifin me na aikata da za ku zo ku tafi da ni har cikin gidana? Kuma sannan haka za ku tafi da ni ba tare da izinin mijina ba, wanne irin abu ne haka? Wani daga cikinsu ya ce, ki yi haƙuri Hajiya, ba mu zo nan ba sai da izinin mijinki, don haka don Allah ki bi mu mu tafi cikin mutunci. Hajiya Aisha ta maimaita kalmar da ya faɗa, ba su zo nan ba sai da izinin mijinta. Wato Alhaji Ali ya sani ma za su zo su ci mata mutunci? Haka suka tasa ƙeyarta har wajen da motarsu take suka shiga. Fadila ce ta fito da gudu tana cewa, ina za ku je da ita haka? Macen nan ta kalle ta sannan ta ce, ki biyo ta sai ki ji. Suna cewa haka suka shige cikin motar suka bar cikin gidan. Fadila da gudu ta koma cikin gida tana ɗauko wayarta. Kiran Ziyad ta shiga yi, sai da ta yi masa kira biyar ba a ɗaga ba. A kira na shida aka ɗaga ba tare da ta ji ko waye ya ɗaga ba ta fara magana. My dear, wai ina ka shiga? Gashi yanzu haka 'yan sanda sun zo sun tafi da Momi har gida. Kiya wacce ita ce ta ɗaga wayar sakamakon Ziyad ɗin yana bacci. A hankali ta furta, bacci yake a halin yanzu, sai dai ki bari zuwa anjima. A fusace Fadila ta ce, wata shegiyar ce ke da kika ɗaga masa waya, kuma a ina yake baccin? Kiya ta yi wani murmushi mai ciwo sannan ta ce, matarsa ce wacce take tare da shi a koda yaushe, wacce ba ta barin duk wata mace ta raɓe sa. Don haka a halin yanzu muna tare. Ƙit ta kashe wayar. Ai kuwa Fadila ta shiga kira ba ƙaƙƙautawa. Wato Ziyad ita yake munafunta har zuwa yake wajen mata yana kwana da su. Kiran wayar ta sake yi, ai kuwa ta ji an kashe ta. Cilli ta yi da tata sannan ta dafa kanta kamar ta fasa ihu. Kiya kuwa idanuwa ta zuba wa Ziyad tana kallon sa. Tabbas ta san dole 'yan mata za su dinga farautar Ziyad saboda yadda ya haɗu. Sai a lokacin ta ga tsantsar kamar da Ziyad yake da Abi ɗinta da kuma Hammad. Tabbas jini duk inda yake baya ɓuya. Shigowar Ammi cikin ɗakin ita da Haula shi ya dawo da Kiya daga tunanin da take yi. Suna isa police station aka shigar da Hajiya Aisha ofis ɗin DPO. Bayan ta zauna DPO ya ba da umarnin a shigo da su Bulbul. Ai kuwa ba a bi minti 3 ba sai ga su an shigo da su dukansu a jigace saboda dukan da suka sha. Hajiya Aisha kwata-kwata ba ta gane su ba saboda yadda suka daku, kuma dama ta daɗe ba ta gan su ba. Bayan duk an zube su a gabanta sai DPO ya dube ta ya ce, Hajiya Aisha, ko kin gane waɗannan mutanen? Duban su ta yi sannan ta kalli DPO ta ce, ta ina zan gane su bayan ban da haɗi da su? DPO ya ce, kuna da haɗi mana tunda su ai sun gane ki, kuma sun san ki kamar yadda ke ma kika san su. Nan take DPO ya kalli su Bulbul ya ce, ku yi mata bayanin ko ku su waye. Bulbul fuska a kumbure ya ce, Hajjaju mu ne fa, Bulbul ne da Baka Dare sai kuma sauran yarana. Aikin da kika saka mu shi ne rana ta kubce mana. Hajiya Aisha sai da hantar cikinta ta hautsina, wata zufa lokaci ɗaya ta karyo mata. Amma sai ta ce, su waye ku, kuma wanne aiki na sa ku bayan ni ban taɓa ganin ku ba ma a duniya? Dukkansu suka dube ta suna faɗin, kai ka ji Hajjaju, mu ne baki sani ba. Bulbul ya miƙe tsaye yana cewa, kutumar dumadu, wallahi baki isa ba, mu za ki juya wa baya? Wata tsawa DPO ya daka masa. Take ya koma ƙasa ya durƙushe yayin da Hajiya Aisha ta kusa sakin fitsari. DPO ya kalli Hajiya Aisha ya ce, Hajiya, ina so ki faɗa min gaskiya tun kafin na yi bincike na tabbatar da hakan. Hajiya Aisha murya na rawa ta ce, wannan mutanen ban taɓa ganin su ba, asali ma ni ban san su ba. DPO ya kalli su Bulbul sannan ya ce, kun ji abin da ta ce, ba ta san ku ba.
Sannan ba ta taɓa ganin ku ba. Bulbul ya kalli Hajiya Aisha sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi ta san mu kuma ita ce ta sa mu wannan aikin." Nan DPO ya yi wasu rubuce-rubuce sannan ya ƙwala wa wani yaronsa kira. Da sauri ya shigo yana mai risinawa. DPO ya kalli yaron nasa ya ce, "Ina so ka tafi da ita ka sa su Lawisa su yi mata yadda za ta faɗi gaskiya." Hajiya Aisha ta fara kallon DPO tana cewa, "Mai kake nufi? Ni fa gaskiya na faɗa maka, wallahi ban san su ba." DPO ko kallonta bai yi ba domin yana da hujja sosai a kan Hajiya Aisha, wacce ya samu daga wajen ɗanta Ziyad. Haka aka tasa ƙeyar Hajiya Aisha cikin sel inda aka saka mata mata masu laifi. Take su Lawisa suka fara ba ta kashi. Ai kuwa abinka da jikin hutu take Hajiya Aisha ta juya ta ce su ƙyale ta za ta faɗi gaskiya. Nan aka fito da ita suka koma da ita ofis ɗin DPO. Duk jikinta ya yi tsami, tana zubar da hawaye. DPO yana kallon ta ya kau da kansa aka durƙusar da ita a ƙasa. Nan DPO ya ce, "Yanzu kin shirya faɗin gaskiya ko ba ki shirya ba?" Hajiya Aisha ta ce, "Na shirya." Nan ta shaida wa DPO tabbas ita ce ta saka su Bulbul wannan aikin. Nan DPO ya tattara duk wata hujja sannan ya tura su kotu don yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Fadila tuni ta kira mominta ta shaida mata halin da ake ciki. Nan mominta ta ce ina Ziyad ɗin sannan kuma ina mahaifin nasa da suka bari aka kulle Hajiya Aisha. Fadila ta ce Momi wallahi Ziyad na daina ganin sa a cikin gidan. Kuma ko na kira wayarsa sai dai na ji wata mata ta ɗauka tana cewa wai yana bacci. Momin nata ta ce to gaskiya dai akwai matsala. Amma zan shigo Kanon ko zuwa jibi ne sai mu ga yacce za a yi. Fadila ta ce shi kenan Momi sai kin zo. Nan suka yi sallama kowacce ta kashe waya. Fadila tun da ta ji muryar Kiya hankalinta bai ƙara kwanciya ba saboda tunani. Kawai so take ta san inda Ziyad yake, don ta je ta yi wa shegiyar yarinyar da suke tare rashin mutunci. Bayan kwana 2, tuni an tura su Hajiya Aisha kotu ita da su Bulbul, kuma nan da nan labari ya fara yaɗuwa a kan soshiyal midiya da kuma kafafen yaɗa labarai. Don komai da Hajiya Aisha ta aikata sai ga shi yana fitowa har da yadda ta sace ƙanwarta, ta kai ta gun boka aka shafa babinta. Hajiya Farida tana jin wannan abu na Hajiya Aisha ya fita, ta tattara ta bar ƙasar ta bi mijinta Malaysia. Ba ta bar komai ba duk da Nihal ba ta so bin ta ba amma haka ta tasa ƙeyarta suka bar ƙasar. Ziyad kuwa ya ji sauƙi garau shi da Baba Rabi tamkar ba su taɓa samun raunuka ba. Lokacin da za a yi zama na ƙarshe a kotu ranar Alhaji Ali da Malam Hashim suka tursasa Kiya da Ziyad zuwa kotu don an ce ana son ganin su. Mota biyu suka yi da Ammi da Baba Rabi sai Kiya da Ziyad. A ranar Fadila ta ce cikin kotun ita ma ita da mominta da yayanta namiji. Fito da su Hajiya Aisha aka yi dukansu sun sha duka da wuya sun fita hayyacinsu. Hajiya Aisha tamkar ba ita ce mai jin kai da ɗagawa ba, mai taƙama da kuɗi, duk ta jeme iya kwana 2 kawai. 'Yan uwanta da mahaifiyarta duk sun hallara a cikin kotun sai kuma dangin Alhaji Ali. Su ma don dama sun daɗe suna tunanin lallai Hajiya Aisha ba ita ce ta haifi Ziyad ba. To gudun kar yayan nasu ya ji haushinsu ko kuma ma ya ce da gaske abin da matar tasa take faɗi, suna baƙin ciki yi suke da cikin da ke jikinta don kar su ci gado, ga shi yanzu asiri ya tonu. Ashe ita mace ta haifa ba namiji ba. Kotu kuwa ta yi tsit ana jiran alƙali ya fara magana. Duban Hajiya Aisha ya yi sannan ya ce an ce akwai wata ƙanwarki ita ma da kika yi sanadiyyar ɓacewarta. Ko za ki iya gaya mana yacce aka yi kika ɓatar da ita? Hajiya Aisha shiru ta yi sai da alƙali ya sake maimaita mata maganar. Sannan ta fara magana. Na yi sanadinta ne ta silar wata ƙawata da ta raka ni gun bokanta. Kuma ko da muka je sai ya buƙaci a kawo masa budurwa wacce ba ta shiga gidan miji ba. Na so ƙin amincewa amma ganin ina so in sami biyan buƙata shi ya sa na aikata. Nan alƙali ya yi rubuce-rubucensa. Sannan ya ɗago yana cewa, muna so ki faɗa wa kotu mai ya sa kuma kika musanya yara a lokacin da kuka haife su. Nan take ta fashe da kuka ta fara cewa, ina son ɗa namiji kuma Allah bai bani ba shi ya sa ni kuma na musanya na ɗauki namiji na ajiye mata mace. Da sauri Fadila ta kalli Hajiya Aisha da ke tsare a wajen masu laifi. Mamaki ne ya cika ta da jin abin da Hajiya Aishar ta ce. Kenan Hajiya Aisha ba ita ce ta haifi Ziyad ba?
Sannan to ita 'yarta wacce ta haifa ina take? Jin an ce ana son ganin yaran da ta yi musanyarsu sannan da likitan da ya karɓi haihuwarsu da kuma sunan asibitin sannan da iyayen yaron da ta yi musanyarsu. Kiya da Ziyad a tare suka miƙe sai kuma Alhaji Ali da Malam Hashim da Ammi da kuma Baba Rabi. Waje suka samu dukansu suka tsaya sannan alƙali ya dubi Alhaji Ali ya ce, "Ina so ka faɗa wa kotu alaƙarka da mai laifi da kuma abin da ka sani." Nan Alhaji Ali ya shiga ba da labarin abin da ya sani tiryan-tiryan. Bayan ya kammala aka umarci Malam Hashim shi ma da ya ba da. Ai kuwa shi ma haka ya faɗi babu kuskure. Nan kuma aka nuna Kiya da Ziyad su ne yaran da suka musanya har ita da Baba Rabi. Take kotu ta shiga hayaniya har sai da alƙali ya doka gudumar yin shiru sannan kowa ya yi shiru. 'Yan uwan Alhaji Ali kuwa kafa Kiya suka yi da kallo. Tabbas ko ba a ce musu wannan jininsu ba ce suna kallon ta suka ji hakan. Take suka ji tamkar su tashi su rungumo ta saboda tsananin murna. Bayan dogon nazari da alƙali ya yi ya yanke wa su Hajiya Aisha hukuncin shekara 2 da aiki mai tsanani tare da tara 500,000, su kuma su Bulbul aka yanke musu hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 10. Sannan Hajiya Aisha aka ce kafin a kai ta gidan yari dole za su je wajen bokan da ta kai ƙanwarta don bincikawa. Nan alƙali ya tashi kotu kowa ya tashi aka tasa ƙeyar masu laifi. Hajiya Aisha sai kuka take tana kallon Kiya wacce ita ma kallonta take. Allah sarki abinka da soyayyar uwa da ɗa, duk kuwa irin lalacewar uwa, uwa ce. Duk da Kiya jaruma ce wacce kafin ka ga hawaye a idanuwanta sai ka daɗe. Tuni dangin Alhaji Ali suka zagaye Kiya sai rungumarta suke suna ta murna. Tabbas jininka jininka ne. Don kowannensu sai da Kiya ta kwanta masa a rai. Fadila kuwa kafa Kiya da idanuwa ta yi ganin irin tsarin kyan da Allah ya mata. Take ta ji tana sha'awar ta abinka da mai yin lesbian. Ita kuwa Kiya duk yacce suke rungumar ta suna murna ta kasa sakin jiki da su saboda rashin sabo da su. A ƙofar kotu tuni Fadila ta samu Ziyad a tsaye ta fara magana. "My love, duk da na ji komai game da labarinka, hakan ba zai sa na janye daga soyayyarka ba. Ina son ka kuma Daddyn zai zo ya samu mahaifinka a yi magana." Ziyad ya kalle ta sannan ya ce, "Na gode da ƙaunar da kike nuna min, amma ni a yanzu ina da mata kuma ita kaɗai ta ishe ni." Fadila a fusace ta ce, "Wace ce matarka Ziyad? Wallahi duk duniya ba ka da matar da ta wuce ni." Ziyad ya yi murmushi sannan ya nuna mata Kiya wacce suka jero ita da Ammi ya ce, "Ga matata nan ta taho kuma ita ce rayuwata." Fadila ta kalli Kiya take ta ji lokaci ɗaya ta tsane ta. A da da ta ganta sai da ta ji ƙaunarta amma a yanzu ji ta yi ta tsane ta, kuma za ta iya yi mata komai don ta rabu da Ziyad. Da sauri ta tunkari.